Bismillah. Ba tare da kai Ali Zuma na Bala Shagari, na Altine Shehu Kajiji, na Farfesa Kawoji, na Usman Goggo ɗan Shinkafi, na Emiya ɗan Sadau. To Ali Zuma, yau kuma wani albishir ne ka zo ma 'yan kallonka na ariyar Nasarawa, Kogi, Kaduna, Neja gaba ɗaya da wasu ƙasashe gaba ɗaya?
Da ikon Allah, babban yaya, kana taka Allah na tashi. Amma da ikon Allah, damben da za mu yi yau wannan sati mai zafi ne. Don tsakanin damben da za a yi tsakanin ɗan yalo Sakido da Autan Mamman.
Kana nihin dai damben da aka yi na ranar Lahadi ya kasa yin kisa, kana nihin sai ya yi kisa kenan satin nan?
To ai ni ba son nika ya kisa ba. Son nika a yi dambe su kwashi alheri. Ni na son haka da a ce an buge ɗan yalo ko a ce an buge Autan Mamman.
Kai dai a taƙaice, kai a taƙaice kowa naka ne.
A to kai ko ni ka ai ko duk duniya ta san kowa ni nauna.
Gaskiya ne.
Ni in samu dai alheri. Ba ruwana da suke kashe da su kashe, duk wasu guda gari ne. Babu ruwana.
To
kuma wanda kuma duk an buge ka babu ruwana.
Kamar ranar Ladin nan baka ciki ne irin kazamin damben da aka yi har kake cewa a ƙara gwagwata irinsa?
To ai wannan dambe da an kai, ni da kaina ne je ni raba. Ni da kaina damben da Ladi a tarihin damben ga gidan ga Autan Mamman ya yi wata 7 nan gidan. Amma bai taɓa damben da bai taɓa dambutawa ba irin damben da ya Lahadin ga.
Mutane suna faɗa a shekarar nan ba a taɓa yin dambe mai ƙarfi mai zafi irin wannan ba.
To ai ka san abin daga ikon Allah ne. To wannan satin da aka yi, babban yaya, ina gaya ma wata magana da ka sani ba. Wallahi gurma ɗana te mota guda. Yanzu magana gada aka yi daga birnin Kebbi, wallahi na biya masu mota, na yi komi duk gaba ɗaya suna nan tafi.
Na ji wasu yaran gurmaɗa suna kira suna cewa sunan suka haro, sun ga cewa ko ba a yi maka ajo ba kana da ajo. Sun da a kullum sati akan sa damben gasa uku huɗu kullum, 100,000 100, ko ka buge kana da kuɗi ko a buge kana da kuɗi.
Lalle ni dai damben gidana, in dai kana iya damben ƙwarai da ka shigo, ko da ban baka kuɗi ba ni kiro ka, in ka shigo ina iya sama damben 50,000.
Wai wane gida, wane gida wai? Wai Iraki?
Nan Iraki, ko in dai ka shigo, ko baka ban sama dambe ba, in dai ko yaro ne ina sa mai damben 50,000. Wani kuma zan isa mai 100,000, wasu zan isa musu 200,000 don su buga. Yanayi yanayi ne.
A gurguje Ali Zuma, mu tafi maganar Kado, gidan damben ka na Kado, wacce ranar Asabar an yi gumurzu gagarumin dambe a cikin gari kwakwalwar Abuja, nan wajen Nawa Plaza, wajen gidan man Shema, gidan damben Ali Zuma kenan da ke nan Abuja, cikin garin Abuja FCT.
To ai babban yaya, abin da na hana ma gidan damben nan mahaukaciyar cika. Don wasu ba su san wurin ba.
Gaskiya ne.
Suna ganin wasu su ce Kado kuci, Kado ne, Kado ista ce.
Gaskiya ne.
Nan gidan man Shema. Da zuwan ka ga gidan man Shema ga shi nan. Kana hawan titin na Gwarinpa.
Kai dai da baka sani ba, daga ka zo Kado Estate, idan ka ga gidan man Shema, duba da kyau za ka gidan damben Ali Zuma yana nan gurin.
Sannan insha Allahu nan za a ƙara yi min dambe na mai kyau.
To Ali, wani ɗan dambe za ka zo mai yan kallo da shi a can?
Tsakanin Zazu da ɗan Bici. Wai na ce Shagon ɗan Bici da shi da biyu ɗan Sama'ila.
Zazu shagon ɗan Bici kenan? Da shi da biyun ɗan Sama'ila.
Za a fafata wannan gida.
Duba da yaran nan fa matasa ne masu ƙarfi, masu jini, don gaskiya a kudu babu irin kamar biyun Sama'ila yanzu.
Kuma ya an ka taso daga can duk gaba ɗai yadda aka yi wancan sati. In an ka taso daga can wan gidan duk gaba ɗaya na an ka yi damben sahi. Sannan ina gaya ma babban yaya, wannan gidan na da makaɗi, yana da nashi 'yan dambe. Wancan gidan zan tai da 'yan dambe. Ko ina inda in can cikin gari ya ka son kallon dambe, ka je ka kallata. In nan ne ka son kallon dambe, Ka zo ka kallata, babu inda babu 'yan dambe. Kuma babu inda babu makaɗi.
Ce dai Ce dai yanzu 'yan dambe kowa ya samu ya buga.
Ko
Sun da ɓangaren arewa na ga akwai 'yan dambe sun kai 20, ɓangaren gurma da na ga akwai 'yan dambe sun kai 15, ɓangaren kudu haka.
Shi ne sani tare 'yan dambe. Yanzu can Kado da an fara ra Asabar ba a koma bari, kullum yi akai daga nan har masha Allah, Allah raba ni.
Ok, ba sai Asabar Asabar ba, kullum za a yi.
Kullum za a yi, kullum ranar duniya za mu yi wannan wasa har Allah ya raba mu da wannan sana'a.
Wato duba da dai mutanen da ke zuwa daga cikin gari, ka nema masu sauƙi, ka ce to bari a kawo musu har cikin gida.
In ba ka iya zuwa nan ne, to ga cikin gari nan, ga damben nan cikin gidanka cikin gari. In kuma kai na nan ta fasulija Gwagwalada su Kubuwa su ga ta nan.
Wato a taƙaice dai in ka taho daga In ka taho daga Neja, idan gwanin ka na nan ka tsaya, in yana can ka tafi, duk in ta haɗi sha ne.
Ko ina dai. Ko ina ka zo, insha Allah ka zo za ka ga dambe na ƙwarai.
Wato biyu shi dai damben za a yi na biyun Sama'ila da shi da Zazu garkuwan ɗan Bici, za a yi shi a can ranar Asabar.
Na ra Asabar.
Da yamma, kuma damben kuɗi ne.
Damben kuɗi ne, 50,000 za su yi. In an ka dawo kuma nan su yi na 50,000, ka kowa ya riƙe 50,000 ya riƙe.
Zuma har gasa biyu a buga na lalle.
Ya ka ci wannan kuɗi da zan ba su, babu mai ɗauka ko sule da kai wannan dambe ka zo nan kai wannan dambe kana da 50,000, don kar ka zo ɗaya gaban za ka dawo na sa aka wannan. Shi kuma damben da za a yi nan gidan na ran Lahadi.
Ranar Lahadi kenan.
Na ran Lahadi, damben sahi da Autan Mamman da ɗan yalon Sakido. To ina tabbata ma ko kan buge ɗan yalo yana da 100,000, ko an buge Autan Mamman yana da 100,000.
Ranar Lahadi kenan.
Ranar Lahadi da sahi. Ko ka buge kai ko ka buge abokin dambenka, ka yi dai zarunci ka buge, shi ma yana da 100,000, kana da 100,000. Mu abin da muka san mu a 'yan damben mu, ko mun bar duniya Allah ya anshi mu sai an tuna mu. Ko mun bar duniya Allah ya anshi mu, in dai game ga harkar dambe ne, sai an tuna mu, babban yaya.
Na ji 'yan dambe suna cewa baya goya marayu.
Ni dai ina gaya ma babban yaya, babu yaro gidana, babu babba. Duk wanda Allah ya ɗarmo da rabo ne, ka san ni abina aka yi kamar iska.
Gaskiya ne.
Duk wanda Allah ya ɗarmo rabo na rabonka sai ya azama kuɗi. Ba ga ina azama ƙwaro kuɗi ba?
Gaba gare, gaba gare ni.
Ba ga ina azama ɗan ƙaramin yaro kuɗi ba, 10,000, 5,000. To duk da Allah ci shekaran nan zan sama kuɗi ni bushe iska, zan sama kuɗi da kayan dambe kuma in baka abinka.
Idan an buga dambe ranar Asabar, ranar Lahadi za a dawo nan da safe.
Babban yaya, ka tuna wa babban yaya dambe ni.
Gaskiya ne.
Babban yaya, na san wahalar dambe.
Gaskiya ne.
Na san zahin dambe. Wanga da gani kamar ban gani. Bugu na fa ijiya ta ta faɗo.
Ai wai kana gani ne?
Kai to ban gani ko umari ka.
A'a. Ta yi sai dai ka rufe ɗayan idon ka taho mu gani.
Ijiya ta ta faɗo Lagos Ijora Badiya. Na riƙe da Allah. Lokacin zare duk diba duk bugun da ka gani nan, diba duk yankan da ka gani nan, in ni gwada ma nan sai tsoro ya kama ko ina dambe ni.
Duba da wahalar da ka sha shine kace to kai ba za ka bari na ƙarƙashin ka ba.
To irin wahalar da ni sha, na san wanda sana'a ga take, na san wanga da wuyan wanga abu yake. To dole in taimake ni kuma tun da Allah ya taimake ni, dole in taimake na ƙasa gari ni don su ci gaba.
'Yan damben da ban taɓa gani garin nan ba na ga sun zo.
Ah, bari in gaya ma babban yaya, abin daga Allah ne.
Amma kamar wasu suna zaɓen 'yan dambe su zaɓi gwani, kai kuma kowa naka ne.
A ni ban zaɓa gwani, ni gwanin takka guda ga Alzuma, gwanin takka guda da Alzuma. In kai Autan Mamman, babu rana da gwanin takka guda da ni da kai kai dambe, da kayi dambe ni kayi gwanin ta gare ni, da kayi dambe kayi gwanin ta gare ni. To wani irin dambe abban yi ba.
Wato a taƙaice kai dai ba ruwanka zaɓi 'yan tashi.
Wallahi babban yaya, wallahi ban ga damben shago ba.
Gaskiya ne.
Amma gaba gare ni an naɗe da shago da bawan tarasa, an kana musu gaba garan da shago da bawan tarasa gaba garan.
Shago wancan da muke ji labarin ɗan
Shi wanda kaka jin labari, ni an yaron shago. Duk Najeriya kowa san ban shiri da bawan tarasa. Gurma da ne Ban shiri da bawan Tarasa, Tarasa yake. Shago an mutuni na ya kohoji. Daga nan yaka ɗauka ta in tai da ni har gida nai. In yi sati 2 sati 3 in dawo. Da shago ya taho yana ɗakin mu ni da balan bako shi. Duk abin da za a wa shago inda cikin Sokoto ne ni ya ka aika, bai yadda da kowa ba. Duk abin da za a wa ɗan Dunawa, duk abin da za a wa ɗan Dunawa zaman duniya in dai a Najeriya ne, ko Gusau ko Sokoto ko Kano ko Kaduna, bai yadda da kowa ba ɗan Dunawa Allah sai ni. Ni babban yaro ne, wala ba mai so ma ɗan Dunawa abu sai ni. Bai yadda da kowa ba sai ni. Kuma duk ɗan damben da muke tare da shi a Najeriya ya san haka.
Gaskiya ne.
Kuma duk ɗan damben da muke tare da shi Najeriya ya san shago bai da yaro sai ni. Kaga ɗan Duna na dambe da shago. A yi musu kiɗi kowa na ɓaɓɓaki, amma ni ban iske damben su ba, ban ga damben su ba. Amma an naɗe tsakanin bawan Tarasa da shago an kana musu Sakkwato. Amma ba su yadda da yaro duk su aika shi ba rayuwarsu ta duniya sai ni. Wallahi ɗan Duna in ya hito daga Daura, in ya taho Gusau, in ya yi wallahi shekara guda a cikin Gusau, ni ke biya mai ɗaki wallahi.
Kyau.
Ina lokacin nan nau. Ni ke biya mai ɗaki, ni ke sau mai abinci, ni ke mai komi.
Shi shago.
Bai shi ɗan Dunawa bai yadda da kowa ba.
Wanda
Shago in ya tashi ya dira Sakkwato bai yadda da kowa ba, ni kai mai komi.
To ba ka gani kaman riƙon amana ka ya kai ka ga ci gaba, tunda tun kana yaro kake wannan sana'ar, amma gashi yanzu da ƙarfinka da lafiyarka kuma da mutuncinka kuma da kai ake yi. Yaron da ya tashi bayan ka ma bai iya ma.
Wallahi babban yaya, abin nan daga Allah ne.
Gaskiya ne.
Ni torar da na tashi ana dambe da ruwa da kallamu, ruwa da kallamu, ana dambe da ruwa da wada Haɗeja agumalu. Wallahi babban yaya lokacin an hi kyauta kuɗi bisa ga yanzu. Wallahi an hi kyauta kuɗi.
Duk yadda muke ganin ana ba da mota da irin manyan kuɗaɗen nan.
Wallahi aikin banza na, wallahi dole an hi kyauta kuɗi ga dambe, wallahi an hi kyauta kuɗi. To na riƙe da Allah da Annabi zan iya zo in wanke ma ɗan cana kaya ne, in wanke ma kalla shushana kaya ne, in wanke ma wada Haɗeja kaya ne, kallamu in wanke musu kayansu.
Shi Kallamu kan ba kudu ba ne?
Wallahi cikinsu wallahi babu mai kasan in an ka taɓa ni ko wani ya buge ni kan da har wani gurma ɗaya taso ya magana kai, wallahi waɗanda da na faɗa ma sun buge shi. Na agumalu don nan muke ɗan dambe na agumalu duk da na wuce yanzu kana ji an ce ɗan gidan ruwa, da na wuce kana jin ɗan gidan ruwa. To ni biyayya Allah ya min ga masu dambe, kuma Allah ya min ɗaukaka tun ina yaro ga masu dambe.
A taƙaice tun kana yaro kudu naka ne, gudu naka ne, arewa naka ne.
A'a, ni tun ina
Kai abin da ka sani sana'a ka sani.
yaro ai lokacin nan akwai biyayya. Ai in waɗan abokan damben su balan ba ƙoshe su ruwa suna waɗancan ‘yan Jigawa, amma kuma ban da waɗanda naka kuri da su su taimake ni kuma su sani aiki. Ai lokacin babu wannan adawa, babu irin wannan abin ga a dori in mu ba ganin dori in ka ni in muna tare da kai in ka bugi Jafaru ko kai faɗa da Jafaru, wallahi ko babu abin da ba mu iya ma. Wallahi tare ka maka mu baka kashi.
To ba ku dambe da Jafaru ne?
A to ni ba gani in mun yi faɗa da wani shi ma zuwa zai yi in kira mai sai mu tar mutum. A da mun tare ka wallahi a gumalu wurin disco, wallahi ka san wallahi baka san iyaka wanda muka ba kashi ba wurin disco a gumalu wallahi.
To amma yanzu ba a haka.
Kai babban yaya, bari in gaya ma inda Allah ya taimake ni zan tiro kuma Allah bai kare min kwana ba.
Gaskiya ne.
An yi wani faɗa a Gumalo babban yaya,
Lagos kenan.
Lagos, mu da Sumanjo Alhaji Mustapha yana ji na kuma ya sani.
Wai wanda muke kira mai gaskiya an wani Alonso ba?
Wallahi wallahi ina gaya ma lokacin nan, lokacin nan wallahi babban yaya kana jina, wallahi babban yaya abokaina su biyu don Allah ya musu rasuwa. Wallahi ni ɗaya a duniya, ni kuma na iya ruwa.
Allahu Akbar.
Wallahi da sojojin nan na biyo mu, ashe ba mu san sojoji na muka waɗa da su ba, ashe an buga waya.
Babban yaya, wallahi babban yaya, sai da ni shekara guda ban koma Lagos ba. Babban yaya, wallahi ashe sojoji ne muka waɗa da su.
Subhanallah.
Mu ba mu sani ba. Soja da ɗan dambe. Can ɗan mura mun ga mota. Da an ka bi mu an haka ma wulli, an haka ma ɗan bala. Ni da ni ban kamu ba. Ina faɗa ruwa na iya iyo sai na tsallake. Wallahi sai ni wallahi daren nan ban kwan ijura ba. Wallahi Lagos ibadan na kwana. Wallahi ibadan na kwana, tudun wulli na kwana Ojo. Ibadan na kwana wallahi. Wallahi wallahi wannan faɗa shi a sanadiyar mutuwar wulli. Shi a sanadiyar mutuwar ɗan bala.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wallahi ɗan bala bai sati ba. Wulli shi ya sati 2. Don kashi na na kashe su wallahi.
Subhanallah.
Shi na kaka jin makaɗi na faɗin faɗa da soja.
Ba shi da daɗi.
Ba ya da daɗi.
Okay, lalle lalle muna ji suna
Ga waƙa ta sai ka ji an ce ga wulli na Garba ya yadda biri. Ka gane? To ka san wata gumu da an kai kuma Kaduna.
Kaduna garin gwamna.
Kowa na zanen in faɗa ma sojoji ɗaya aka gani gaba ɗai mota ta 20. Duk wanda aka gani bugewa aka yi kawai aka kaɗa mota. Ko a ce ku yi dambe. Da mu da muka zo an ka ce mun ka ce an ka ce ku mu yan dambe ne. To ni ka san ni na san soja. Na sa abin da a soja. Don tare da Buba Marwa nake, tare da Musa ba mai yi. Na san soja.
Duk iyayen gidanka ne.
Ha wato ka gani masu gidaje na ne. Ka gane? To shi soja sai a ce ku je, in ka ce dambe ka kai sai a ce ku yi ta wallahi an gama mutum ya 30 dambe ɗaya suka yi ga sunan dambe ɗaya suka suna bugun kansu. In ƙarya ne kai maraba an kai shi. Ka gane?
Maraba, wai maraba nan Jos.
Eh, makaɗa aka ce ku ha, sai suka ce mu makaɗa ne, aka ce ku ɗauko kalangai. Wallahi waƙa suka yi, suna kiɗi kowane iri suna yi, suna waƙa suna wa sojoji. Ni da ni san soja sai ni sheƙa da gudu na faɗa ɗakin mai kayan miya da tumatur da tarugun da tattasai.
Ka zo mai sayar ka zo mai sayar tumatir kenan.
To ka gane, aka ce kawa ya ce a ni ina tare da abin, aka ce sai aka ƙyale ni, Allah ya ruwa min asiri. To nan na kan ji gobe na cewa na ala zuba tumatur an haka sa, wallahi ba ƙarya ne ba. Dole da kaina da kama kasa tumatur da kama kasa tarugun, bala'in ya yawa, ba tsoho ba yaro ba babba ba yaro, wallahi kowa sai da ya sha.
Amma wannan labarin naka na so a ce kai shi gidan dambe ko ba su ji wannan labari.
Babba yaya, ina gaya ma ita shi bariki, duk wanda ka ji an ce mai wani abu ne ya sha gaganiya, ya sha kuraniya.
Gaskiya ne.
Shi bariki irin waɗanda muka yi da irin inda dai mu inda Allah ya ruha mana asiri da tun duniyar da in dai ɗan dambe na dana, ban ce ma na yanzu ba, in dai ɗan dambe na dana wallahi bai sata, bai sata. To irin bala'in waɗanda muka yi inda sata aka yi ai ba kowane harka ce ta lalace, amma dai zan waɗa na ɗan bura uba kashe kama.
Gaskiya dai mu ji labari ba.
Kuma in mun ka zo waɗanga ba da yuƙa muka yi ba, duk inda ɗan dambe yake in dai an ce ba ɗan dambe ne, da wuya kaga ɗan dambe ya sa icce, da wuya kaga ɗan dambe ya sa yuƙa ya samu kami. Wallahi in dai ka san hannu, in dai ka sa hannu, wanda bai sa hannu ba in sun kai su 50 yanzu kana musu layi, in dai ka iya hannunka baka da tsoro.
Gaskiya ne.
Don hakan ga ai ka san.
Ali Zuma, ka gaya wa 'yan kallonka masu zuwa Kado za a yi dambe ranar Asabar.
Eh. Eh, masu zuwa Kado, ai duk wanda ka zuwa Kado ya duk wanda ka zuwa damben Kado ya san za a yi damben Asabar, kuma damben na Asabar da mun fara shi mun fara shi ba mu koma bari sai ma insha Allah, sai dai in na gaji da wannan lamari in tuba in bar mu wasu su yi.
Ina zuwa. Ina zuwa. Ina zuwa. To 'yan kallo, kada ku bari a baku labari.
Gagarumin damben za a buga gidan damben Ali Zuma da ke cikin Abuja FCT Kado, nan wajen Shema za a buga wannan gagarumin dambe, damben kuɗi mai ƙarfi za a buga tsakanin biyun Sama'ila daga ɓangaren kudu sai Zazu garkuwar ɗan Bichi daga ɓangaren Jamus. Idan Allah ya kai mu ranar Lahadi kuma za a buga wannan gagarumin dambe kaman autan Mamman na ɓangaren Jamus ya Skido ɓangaren kudu. Kar ka bari a baka labari, ranar Asabar akwai damben da za a buga mai ƙarfi, gurma da mota guda sun sauka, ga sunan za a yi ba ta kashi in Allah ya yarda. Alzuwa, me fatan ga 'yan kallon ka?
A ni yan kallo na ai kowa sun yan kallo na, yan kallo na na san su, sun san ni, har dai yan bayan auta.
Da can baya yan bayan auta muna cewa mene mene.
Yan bayan auta Suna cewa "Ai, sa muni damben mota, ba kai muni damben mashin ba." Yanzu na rufe bakin yan bayan auta.
Da na ji ana cewa autan Mamman, autan Mamman, sai ku ce kwantar da hankalinku.
A to suna kama kuma cewa wai kawo muna autan Mamman. To autan Mamman yanzu gane.
Can baya na ji ana cewa damben mota baka iyawa, baka iyawa.
Babban yaya, ai da aka ce ban iya damben mota, babban yaya, sai na nuna musu Allah shi a malaki wa madini.
Gaskiya ne.
Sai na tai ka sani ai gaba ta gaba tare da kai, na sai mota ta 1,100,300.
Gaskiya ne.
Sai na sa ta buga kwashi tsakanin Ebola da babu yan sanda.
Gaskiya ne.
Kuma an ka to an ka buga, aka yi rikici har cikin gidan ga ni kuma ɗauki mota ni ba babu yan sanda.
Gaskiya ne.
Don duk abin da aka yi tsayi in ka kasa an cire ka.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Gaskiya ne.
Ka ko rikici babu irin wanda ba a yi da ni ba.
Babu.
Kuma ni ba da.
Babu.
Ni ba ni in dai mai dambe ya ci abu to ni fa ban hana mai. Kuma sannan na biyu, ƙarya ne in yi dambe in ni a buga dambe rannan ban ba da wannan abu ba.
Gaskiya ne.
Bai yiwa gare ni.
Ban ma taɓa gani ba.
Dambe ni in ni za in ni yo in ni layi, babban yaya, in ni layin nan baka buge ba, na ƙara yin wani layi ciki baka buge ba, ba a buge babu wanda buge. Ka san abin da zan yi, babban yaya?
Sai ka faɗa, 'yan kallo ko yana jinka, ba ni kaɗai ba.
Ka san abin da zan yi?
A'a.
Sai in taho in tsura ido na in ce a yi dambe. In an kai dambe, duk wanda ya yawan bugu, yan ni ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10, duk wanda cikin 10 ɗin nan, duk wanda ya bugu ya tsere da bugu ɗaya, shi ya yi wini. Babu cin amana, babu za'ida, babu tacce tacce. Ni ban taɓa bura dambe ba. Ko ka yi adawa da ni sai ka komo ka ce wallahi bawan Allah ga ya gaskiya. Don hakan gani ka je inda Wallahi lekan ni gaskiya, in dai da gaskiya da gaskiya ne, in dai gaba ga harkar dambe ne, to in ka gana yake hukuncin dambe, wallahi in an taru shekara 100, wallahi in ka diba abin nan kana cewa na yi gaskiya.
Na shehu, don gaskiya aka yi ku.
Don shi ne sana'a ta na alakance shi. Kuma duk inda an ka zo da ni a lokacin Buba Marwa na cikin yana gwamnan Lagos. Buba Marwa yana gwamnan Lagos. Da ni da Shagon Sa'adu da Bello Jaka ba haka an ka ɗauke mu aka kai mu, an ɗauko yan birnin Kabi, yan Kano, yan Katsina, gaba ɗaya kowa yana gani ɗan bura uba da ranar Allah. Dambe bakwai ne, kuma wallahi tallahi mutum guda ɗaya abban buge ba. An ka taho an ka ce ni da birnin Kabi.
To amma
sai mutane na tsoron gundumi, ni ce ni ban tsoron gundumi, Allah ɗaya nake tsoro. Gundumi shi ba biɗa ya samu ba, ba biɗa mallamai ya samu ko wani abu ba. An ka zo za mu haɗu da 'yan birnin Kabi, za mu haɗu da 'yan birnin Kabi, sai an ka ce min gundumi, in ce gundumi ne. 'Yan birnin Kabi sun ka kire ni da kansu, babban yaya. In ne musu ƙarya gani suna jina da kansu tun kuɗi na da daraja. Sun ka ci yanzu kai za ka yadda Legas ta cire mu lokacin ba wayayi muke ba, ba mu waye ba. Yanzu za ka yadda Legas ta cire mu, muna yan uwanka kuma ka san kowa. Eh, sai aka kira min furo Farfesa Kawoji. Ka sani da an kira furo ta
Farfesa Kawoji wanda ake kai cewa mai gidanka ne ya taimake ka?
Ka wannan aini in dai ga harkar dambe ne, ga harkar duniya, a taimaka wanda kashi ai guda waɗan ta mataki mataki ne aikar na biko. To kowa ya taimaka. Kaga Farfesa Kawoji ya taimaka.
Ibrahim Gwaggo ya taimaka.
Mai Shinkafi ba.
Kana jina? In sarkin gada an ka naɗa na Ɗan Sadau. Emen Ɗan Sadau. S Kudu ya taimaka ƙwarai.
Emir Ɗan Sadau. S Kudu.
Kana ji ana faɗin Bello Dogo? Bello Dogo na Bello Dogo na Mahara ya taimaka.
Ina ji. Ina ji a labari.
Kana ji ana faɗi Sani gwamna Mayamci?
Ina ji ana faɗi.
Ya taimaka. Alhaji Zaki Wurno da mai nasarar nama. Shi ko tun Najeriya ba wanda ka kai ni wurin malami in ji daɗi a rayuwana ta duniya, ko ƙarfe 3 sai mun tai wurin malami lokacin Zamfara, ko ina malami yake. Mai nasara ya taimaka har waɗanga da ka ji na zana ma. To shi da na bar dambe da Allah ya taimake ni ya ruha min asiri, sai na faɗo siyasa. Kuma na haɗe da masoyina wanda ka kannata Altina Kajeji. Yanzu haka babban yaya na gida ne. Allah ban san makarantar ta ba. Duk garinmu yan an ka zo, wallahi garinmu ƙauye ne, ka san wallahi duk garinmu ba mai turanci yarinya. Mu da uwanta mu in tana abin ta kallon ta ɗaya muke. Don haka ai ka ga duk wanda ya sama ɗanka makaranta.
Amma Alzuma, duba da 'yan dambe, in mutum ya yi masu abu wasu suna manta alkhairi, amma na ji duk abin suka yi maka tun kana dambe baka manta ga duniyar ka same ta amma baka manta da su ba.
A'a, ni kan
Tafi zake.
Ne ko mutum na mai abu in manta da shi? Ai in na sheri kai mai, in na mugunta ban manta da shi. In kai min sheri, kai min mugunta, wallahi ban manta da shi. In kuma kai min alheri, har babu duniya ban manta da kai.
Gaskiya ne.
To ne yanzu ka ce mai in manta da Altina Kaji ko in manta da Bala Shagari?
Gaskiya. Shi wannan wanda ya riƙe maka ya, ai duk abin da ya maka a duniya ya gama maka shi.
To ka gani, ina gaya ma kai dai Allah ya ruwa mana asiri.
Amin dan girman
Wanda ka san a rayuwa na duniya ban mantawa da Tambar Yabo. Duk ɗan sandar da na fara sani a Najeriya, dan uwana duk shi haɗa ni da su, Tambar Yabo. Duk ɗan sandar da na sani, Allah da ya taimake ni, Tambar Yabo ya haɗa ni da su. Kaga ina manta da Tambar Yabo?
Wallahi ba ka manta ba.
To ka gani, to haka ban manta da Buba Marwa, haka ban manta da Musa ba mai yi. Su ko cikin sojoji waɗanga, wallahi ban manta da su babu duniya. Musa ba mai shi an mai gidana, shi ya haɗa ni da Buba Marwa. Kaga ko ina manta da su?
A ba ka manta da su.
Don haka ga ai kaga duniya.
To jama'a.
Akwai wasu babban yaya ba ni su in faɗe su ne.
Gaskiya ne.
Duk yanzu da su nika harka.
Wannan gaskiya ne, eh, haka ne, haka ne.
Wannan magana sirri ne.
Gaskiya ne. Eh, wannan gaskiya ne.
Akwai yanzu waɗanda Allah ya ɗaure min gindi a Abuja, suna ɗaure min gindi.
Gaskiya ne, ai in sun ji sun gane.
Amma sai mu faɗi.
In sun ji sun je sun gane ai.
Eh, sun gane.
Gaskiya ne.
Ubangiji Allah ba mu sa'a.
Amin da albarka annabi.
Ubangiji Allah ruwa mana asiri.
Amin. Yan kallo, kar ku bari a baku labari sai kun zo.
Allah taimaka.